Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda hukuncin wanda ya yi ridda a musulunci yake da ishkali, haka ma hukuncin jefe mazinaci yake da ishkali, wanda muka yi magana a wancan satin. Sai dai hukuncin wanda ya yi ridda, to na farko dama babu shi a cikin Alkur'ani, sannan kuma hadisan ma da aka ɗauka aka yi hukunci da su ba ma'anarsu aka ba su ba, sun saba da ainihin ma'anarsu, kuma sun saba da abin da Alkur'ani ya zo da shi. Don haka ta kowace fuska hukuncin baya da asali a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai da ya yi magana da kuma hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana a hadisul fi'liya, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma shi hukuncin jefe mazinaci mai aure, to akwai a hadisai da suka zo akan jefe wannan. Amma asalin hukunci, Alkur'ani ya faɗi hukuncin wanda ya yi zina da aya bayyananniya cewa duk wanda ya yi zina, mace ko namiji, aka kama shi da waɗannan shaidu hudun, to alƙali zai sa a yi masa bulala 100. Alƙur'ani bai bambance tsakanin mai aure ko mara aure ba. Hadisai su ne suka zo da zancen cewa idan mutum yana da aure ya zina, ko mace tana da aure ta yi zina, to za a jefe su ne. Ma'ana jefewa, za a kama su a haƙa rami, a zura mutum a ciki iya ƙirjinsa ko iya kwiɓinsa, ma'ana ƙugunsa, a al'ummar musulmi su ta jifansa har ya ta jifansa har sai ya mutu. Wannan shine hukuncin wanda ya yi zina idan yana da aure. A hadisai da yawa sun zo akan wannan matsalar, amma hadisai mafi inganta shine hadisin wato wanda Bukhari ya rawaito, hadisin Gamidiya, da kuma a hadisin Ma'iz, waɗanda suka yi itirafi sun yi zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi umarni aka jefe su. Akwai kuma hadisai da yawa da suka zo su ma wanda suke magana akan jifan nan, da wanda suka yi umarni a yi, da kuma wanda suka yi magana cewa hukuncin wanda ya yi nan to shine a jefe shi, da kuma a riwayoyi da suka zo daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cewa sun ce hukuncin shine jefewa, kuma su ma sahabban nan khulafa sun ɗabbaka jefe wanda yake a wanda ya zina a yana da aure. To wannan shine. Amma duka waɗannan hadisai kai tsaye sun saba da abin da Alkur'ani a ya zo da shi. A wannan malamai da yawa sun yi magana a kai, duk da jumhurin malamai na Ahlus Sunna da ma Shi'a, Isna Ashariya da Zaidiya, duka sun tafi akan, da Ibadiyawa ma duka sun tafi akan cewa a jefe mazinaci idan yana da aure, duka sun tafi akan wannan saboda dogaro da waɗannan hadisai. Amma waɗannan hadisai suna da iskali kusan baki ɗayansu. Ba magana sanadinsu nake ba, maganar matanin hadisan nake, duk da akwai wanda dama tun a sanadinsu to suna da matsala. To amma a matsala a maganar mataninsu, na farko shine Alkur'ani ya yi bayanin wannan haddi na wanda ya zina, kuma a Suratun Nur kenan Allah ya ce: "Suratun anzalnaha wa farabnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin." Wannan sura ce da muka saukar da ita, sannan muka farlanta wana hukunce hukuncenta, muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta. Wannan sura da haka ta fara, kuma Alkur'ani ya yi bayanin hukuncin nan: "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." A mazinaci da mazinaciya, a mazinaciya da mazinaci, kowannen su a yi musu bulala 100 100. Wannan shine hukuncin su a cikin Alkur'ani. Akwai malamai da yawa da suka yi magana, musamman Malaman wani zamaninmu kamar a Sheikh Mahmud Shaltut da kuma daga Azhar, da kuma Sheikh Abu Zahara da su Yusuf Karbawi da kuma malamai da yawa a cikin wannan zamanin namu, wanda mafi yawancin manyan malaman duniya na musulmi sun tafi akan cewa wannan hukunci ba haka yake ba, ma'ana dole ne a komawa hukuncin Alkur'ani. A Sheikh Abu Zahara yana cewa to idan dai wa'yancan hadisan sun inganta, hadisin Gamidiya da hadisin Ma'il da sauran wasu hadisan, to idan ya tabbata sun inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to shi yana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi su ne kafin Suratun Nur, ma'ana kafin a saukar da Suratun Nur. Saboda shi wannan a hukunci na jefe mazinaci shari'a ce Yahudiya. Yadda haka yadda kaga ana faɗar a jefe ɗin nan, to haka yake a cikin Attaura, Old Testament, a cikin Sifirin Tafniya da Sifirin Lawin, duka ya kawo wannan cewa jefewa ake. Kuma an ce ma a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yahudawa sun zo da zina, ya yi musu hukunci da littafinsu. Wasu ma suna cewa shine hukuncin da aka yi, ba waɗannan hukuncin da ake cewa an yi wa musulmi ba. To ala ayi halin dai shari'a ce Yahudiya, shi yasa shi ya tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka wannan tsarin ne kafin Allah ta'ala ya saukan masa da Suratul Nur, ko kuma yayi ne akan al'ummar Yahudawa a wannan lokaci a Madina. Domin hukuncin ya zo a wata riwayar, wani tabi'i ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce masa, ana jin Abdullahi bin Abi Aufa, yana ce masa, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rajimu? Yace eh, yayi. To kaga shi kansa tabi'in ya zo da kokwanto kenan, yana so ya tabbatar. Sai ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shi ne kafin Suratul Nur ko kuma bayan saukar da Suratul Nur? Shi Abdullahi bin Abi Aufa ya ce ban sani ba, na manta, ban zan iya kiyayewa ba. Don haka a wannan yana nuna cewa tun a wancan lokacin akwai wato ishkali da shakku a cikin maganar hukuncin shi wannan na rajimu, domin shari'a ce wacce take Yahudiya. Sannan babu wani hukunci a musulunci da ya kama da irin wannan, sai hukunci guda ɗaya, shine hukuncin hiraba, ɗan fashi, ɗan ta'adda mai kashe mutane yana ƙwace dukiyarsu. To ko shi hukuncinsa bai kai wannan ba, wanda Allah ta'ala ya ce innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a arjuluhum min khilaf, ko kuma a daddatse hannunsu da kafarsu da saɓani, a datsa kafar dama a kuma datse a hannun hagu. To irin wannan kusan shine zaka ce a hukunci mai tsanani da zaka ji, amma ko shi bai kai wannan na jefewar ba, saboda jifan nan ya saba da wato ru'ya da falsafa ta addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne na rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku yi kisa ku kyautace kisan, idan za ku yanka, za ku yanka dabba, kaza ko rago ko saniya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kyautace, ya ce ku wasa abin da kuke za ku yanka din, dan kada ku wahalar da shi wannan abin da za a yanka. Addinin da yake tausayin dabbar da ya halatta a yanka ta shine zai ce a jefe mutum. Awa nawa za a yi ana jifan mutum, jini yana zuba daga jikinsa kafin ya mutu? Lallai wannan ya saba da rahama ta addinin musulunci, ya saba da rahama ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da rahama ta Alkur'ani a baki ɗaya. Wannan kamar yadda na faɗa, shi ma irin wancan hukuncin ne, yana daga cikin hukuncin da ake shafawa musulunci wato barbariya, wanda kuma a cikin addinin ba hakikaninsa ba haka yake ba. Akwai wani hadisi guda ɗaya wanda shi ƙara rufa hukuncin ma yake yi, shine hadisin cewa akwai wata aya da aka saukar amma an neme ta an rasa ta. Hadisin na Aisha, a shekhu wa shekhatu, ko in ce hadisin da aka danganta wa Ummul mu'minin Aisha, a shekhu wa shekhatu idza zanaya farjumuha albatta nakala min Allah. Wai tsoho da tsohuwa idan suka yi zina a jefe su, a jefe ta, a jefe su, in ji wannan hadisin. Shi na Aisha tana cewa, kamar yadda aka danganta mata, cewa ta ce Akwai wannan ayar a cikin Alkur'ani. Bayan wafati, lokacin da manzo Allah ya yi wafati, sun shagala da shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akuya ta je ta cinye wannan a takaddar da wannan ayar take a rubuce. Wanda wannan kaga iskali ne mai yawa, domin wannan kissar a hankali ma bata ɗauku ba. Kuma a hadisin yana nuna cewa ayoyi da yawa ne ma aka nema aka rasa. Akwai hukuncin a shayar da ƙato, ba yaro ba, mace ta shayar da ƙato, idan ya tsotsa guda 10 shikenan ya haramta gare ta, don haka zai iya shiga gurinta, shi ba muharraminta, ya zama muharraminta, shi ba ajnabi ba ne. Wanda wannan ruwayin suna da iskali da yawa a cikinsu. Don haka wannan hukunci abu ne da ya kamata a sake muraja'arsa, kuma malamai da yawa sun yi, ba wani abu ne sabo ba, amma a wannan lokacin a jingina wa musulunci irin waɗannan abubuwan, tare da cewa ba su da asali a cikin addinin musulunci. Da yawa akwai tasiri. Duk wanda ya karanta maganganun Isra'iliya da ruwayoyi zai ga tasirin yadda waɗannan abubuwa suka gangaro cikin addinin musulunci daga Yahudanci. Akwai maganganu da yawa, lokaci ba zai isa ba a akan wannan matsala, amma dai wannan matsala tana da iskali. Kuma fiye da shekara 1000 malaman Mu'tazila ba su yarda da wannan hukuncin ba, sun ce ya saba Alqur'ani, ya saba wa addinin musulunci. Wannan hukuncin tun fiye da shekara 1000 ba su yarda da shi ba. Sannan malamanmu na karni na 20 zuwa na karni na 21 wanda muke ciki, da yawa sun kalubalanci wannan hukuncin da cewa ya saba da Alkur'ani, ya saba da manufar addinin musulunci baki ɗaya, musamman mu yanzu da muke a cikin a wannan karnin da duniya ta haɗe guda ɗaya. Kuma hukuncin ba ɗabbaƙa shi ake ba, amma kuma yana ɓata suran addinin musulunci, yana ɓata surar addinin musulunci.